Tare kuma da jajantawa mutanen jihar Kano da su yi haƙuri. Insha Allahu gwamna da suka zaɓa yana nan tafe, ba wanda aka yi guzon ƙuri'a ba aka ɗaura shi, yana nan tafe. Kuma zan ƙara tabbatar musu da cewa Disamba insha Allahu mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shi zai yi albashi.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Dukan godiya da yabo take da kirari sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, wanda da sansa da yardarsa da isarsa da buwayarsa da ikonsa muka zo wannan gidan rediyo mai albarka, ma'ana Freedom Radio, don mu tattauna manufofi da kuma shiri wanda ita jam'iyyar APC, jam'iyyar da tafi kowace membership a West Africa gabaki guda. Na farko, abin da ya sa muka zo wannan gidan rediyo mai albarka, mun zo ne mu taya mutanen Kano, mu taya mu musu godiya na ganin fitowarsu da suka yi a lokacin zaɓen da ya gabata na wanda mai girma Bola Ahmed Tinubu ya samu nasara, kuma jajanta musu da wannan ibtila'i da ya faru a Kaduna, wanda ana iya cewa kaman taka sawun ɓarawo ne.
Na'am, to menene manufar ita wannan ƙungiya taku?
Ita manufan APC Defense Coalitions a koda yaushe manufarta shine ta wayar wa talaka kai, ta gaya masa yadda ina gwamnati ta dosa kuma ina za ta. Ya zamana cewa shi talaka ya gane ma me ake nufi da gwamnati. Kama yanzu mutane da dama suna cewa an shiga cikin wani yanayi duba da cire tallafin man fetur da mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yayi, wanda kuma talaka zai gane me ake nufi da haka, da komawa zai yi ita godiya, yana yabansa, yana cewa Allah ya sa idan ya gama shekara 4 ya kuma gama 4 lafiya.
Kana ganin kuwa talakawan za su ce haka, ganin yadda suke cewa sun ƙara shiga cikin ƙangi ne?
Gaskiya za su faɗi haka, don kusan in ce kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu.
Ta yaya kenan?
Ta yadda idan muka shiga 2024, akwai wani tsari da aka yi under Ministry of Humanitarian tare da yawa Ma'aikatan jin kai, tare da haɗakar Ministry of Sport and Employment.
jin ƙai. Na'am, ma'aikatan
Wannan tsari ne wanda shugaban ƙasa ya ga cewa a sanda aka cire subsidy mutane suka yi ca, babu jiha wacce ba a kai mata wannan kuɗi rarar kuɗin man fetur ba ta yadda za su inganta rayuwar talaka. Sai gwamnonin suka yi abin nan da suka yi lokacin COVID-19, ba inda ba a kai ba. Don haka ya kamata talaka ya sani cewa da hawan mai girma Bola Ahmed Tinubu zaman sa shugaban ƙasar Najeriya, ba yacce za a yi a ce mutumin da yake Kamaru, mutumin da yake Chadi, mutumin da yake Nijar, a ce kana sayan irin mai guda daidai da shi. Mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kafin i zama shugaban ƙasa ya gaya wa 'yan Najeriya cewa a duk sanda Allah ya ba shi dama ya zama shugaban ƙasar Najeriya, zai cire ma abin da muke kira wannan subsidy, ma'ana kamar tallafi na kuɗin man fetur, kuma ya cire. Daga cirewar ne dan ya gaji abin da muke kira liabilities, irin debt haka sosai akan ita gwamnati da ta gabata. So in ba wannan aka yi ba, da tuni mu ma mun farkon hawansa ko kuma farkon albashi, da tuni ka fara an ce maka yau an ciwo bashi kaza, an ciwo bashi kaza.
Misali wai gwari-gwari, abin da talakawa ke cewa abin da suke siya ₦10 yanzu ya koma 15.
Abin da suke saya ₦10 ya koma 15, misali, ai a koda yaushe za ka iya zuwa ka sai abu, sai ce ma bayan shekara kaza. Yanzu da dawar demokradiyya, ina ma magana 99 to date, ana ma magana shekara wurin 20 da wani abu. Za ka duba cewa abubuwan da aka yi a baya da abin da ake yin shi yanzu daban ne. Idan ka ɗauki setting na wannan office ɗin, abin da kuka yi a shekara 5 ko shekara 10 baya, akwai natural change, ma'ana canji ne wanda dole sai ka canza. Don haka daga rarrafe mutum yake tsayawa, kaga shi ma canji ne, kuma canji ne natural abu ne da natural phenomenon wanda baka iya canza. So ba wani abu ba ne Don canje-canjen abubuwa daga kaza zuwa kaza. A ko'ina, a kowace gaba ana iya samun wannan canjin.
Shi ayyuka na wannan ƙungiyar taku ya tsaya ne iya Kano ta Zamfara ko kuma ya abin yake?
A ba iya Kano da Zamfara ba, ganin gudumawar da al'ummar jihar Kano suka ba da da kuma ita jihar Zamfara, wanda a ƙoƙarin shi mai girma minista na state, ma'ana Dr. Bello Matawalle, a ƙoƙarin kare muradin ganin cewa lallai lallai sai ya sauke alkawari da ya ɗauka wa Ahmad Tinubu a matsayinsa na coordinator na Northwest, ya rasa kujerarsa ta gwamna. Aka zo aka yi abin da aka yi. To shi yasa muka ɗauki Kano jiha farko wacce za ta zama farko jiha za mu fara zuwa mu musu godiya, tare kuma mu gaya musu cewa daɗi yana nan tafe in Allah ya nuna mana 2024. Kowa, duk mutumin da yake da BVN, har ka san kana da banki, kana da asusu a kowane banki, daga 2024 gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta tanadi abin da muke kira palliatives, kamar yadda ake a America, kamar yadda ake a su ƙasashen da suka ci gaba.
Wato akwai kayan tallafi na rage raɗaɗi.
Akwai kayan tallafi da kai tsaye gwamnatin tarayya za ka dinga gani a yadda muka san yadda ake ƙididdigar jama'a, akwai census board. Apart from haka, za a akwai collaborations da interlinks tsakanin CBN, Ministry of Finance da raguwar ministries, Ma'aikatan gwamnati da za a zo a zauna wuri guda a ga cewa an san adadin al'ummar da ya kamata su mora, kuma an san me ya kamata a musu da ƙarshe.
Ma'aikatun gwamnati. Kenan kana cewa talakawa su kwantar da hankalinsu, za su sha jarmiyan nan dai da gaske.
In sha ma Allahu, in sha ma Allahu.
Amma me talakawan za su sa rai baya ga wannan tallafi na rage raɗaɗi? Ka san akwai ƙalubale da dama da talakawan suke ganin suna fuskanta.
Daga cikin abin da nake so in nuna maka misali, yanzu ɗauki harkar ilimi. Kamar nan Kano, za ka tadda ni na san sanda na yi jami'a abin da na biya 5,300 shine last kuɗin da na biya har na gama jami'a. Yanzu ɗauka, za ka tadda idan ka tafi federal universities, za ka tadda kuɗin da ake biya wasu ya fi ma wasu private universities. Amma da mai girma Bola Ahmed Tinubu ya zo, muka zauna muka ce to ranka daɗe, akwai matsaloli a education sector. Ya zo ya duba ya nazari. By year 2024 za mu samu uniformity, abin da muke kira kaman kuɗi bai ɗaya na duk wata jami'a da take jami'a ce ta gwamnatin tarayya. Za a samu yadda mutum yake biyan kuɗi a Lagos, da wanda yake biyan kuɗi a University of Maiduguri, da wanda yake biyan kuɗi a Fuci Yola, da wanda yake biyan kuɗi a Bayero University, da wanda yake biyan kuɗi a Federal University Dutsen Ma, duk kuɗin zai zama guda in respect of jiharka ko kuma yankinka.
To akwai ɓangaren abin da ya shafi kiwon lafiya, me za ku yi?
Ɓangaren abin da ya shafi kiwon lafiya, tuni idan ka duba yanzu so tari da dama akwai abin da muke kira medical free. Wannan medical free ɗin nan already ma an riga da an fara hassasa shi kamar a Abuja da ragowar jihohi. Wani muna sa ran cewa ba diya 2024 ɗin, kamar yadda na gaya maka, an yi ya gabatar da budget. Wannan shi zai ƙara bashi dama da ya cimma burinsa na ganin cewa an inganta harkar lafiya, harkar tsaro, kuma an inganta uwa uba harkar ilimi.
Wannan ayyukan wayar da kai ga 'yan ƙasa game da manufofin gwamnatin ku ta jam'iyyar APC da kuke yi, shin ƙungiyar taku ƙofa a buɗe take ga sauran mambobin jam'iyyar ku za su iya shigowa tafiyar?
Kowa yana da damar da zai iya shigowa. Kowa in har ɗan Najeriya ne kuma mai kishin ƙasarsa yana da damar da zai iya shigowa, kuma babu wasu ƙa'idoji. Ƙa'idar kai guda ɗaya ce, ka zama cewa kai memba ne na jam'iyyar APC.
To saƙonka na ƙarshe.
Saƙona na ƙarshe, ina ƙara jajantawa al'ummarmu da abu ibtila'i ya faru da su a Kaduna, ina ji jiya ko shekaran jiya, tare kuma da jajantawa mutanen jihar Kano da su yi haƙuri. Insha Allahu gwamna da suka zaɓa yana nan tafe, ba wanda aka yi guzon ƙuri'a ba aka ɗaura shi, yana nan tafe. Kuma zan ƙara tabbatar masa da cewa Disamba insha Allahu mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shi zai yi albashi.